Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul yake. Na farko, mun saba mai magana kan abin da ya shafi addini a addinance. Ko shakka babu, addini babu inda ba da damar da zai iya shiga ya kutsa ya yi magana akan kowane irin al'amari. Addini na da dama ya leƙa har cikin gidanka ya yi magana kan abin da ke faruwa cikin gidanka. Addini na da dama ya leƙa ya buɗa har cikin, ya shiga cikin kasuwancinka, ya ga abin da ke faruwa na zalunci, ya gaya maka ka gyara, na daidai ya yi maka bishara da irin in mutum yana aikata irin abin da kake yin nan, ga abin da Allah zai bashi na lada ko na sakamako. Da wannan ne addini yake da dama ya kutsa cikin harkar mulki ko cikin harkar siyasa, domin ita ma tana cikin abin da za ka iya kiransa abin da ke tattare da rayuwarmu ta yau da kullum. Domin mu musulmai, addininmu shine siyasarmu, addininmu shine kasuwancinmu, addininmu shine mu'amalarmu ta yau da kullum. Shi yasa ko da a siyasance ne wani abu ya taso wanda ya kamata mu ja hankalin junanmu domin mu kare wata ɓanna, dole za mu yi magana. Abin da ya sa ne wannan shimfiɗa ɗin, wato akwai wani magana ta ɓacin rai wacce take wataƙila ta burge waɗansu da aka faɗa da lokacin da suka ji an yi magana ɗin. Maganar shine maganar da Buba Galadima ya yi a kan maganar tsohon shugaban ƙasa Janar Sani Abacha, cewa ai Abacha bai saci ko sisi ba, bai ɗauki kuɗin talakawa ba, bai saci kuɗin 'yan Najeriya ba. Wataƙila wani zai yi tunanin abin da nake so in ce shine Abacha ya yi sata. Ba haka nake so in ce ba. Abin da nake so in ce shine, wato ina so in fito da kasawar 'yan siyasanmu na arewacin Najeriya da irin halin ko in kula da suke nuna wa ɓangaren da suka taso a ciki, wanda kuma shine gatansu. Abin da ya sa ne wannan maganar, waccan maganar da Buba Galadima yake faɗa, magana ce ta amma ya makara shi, an makara da faɗar irinta. Kuma duk wanda zai ce ba a makara ba, to shi bai san ciwon kansa ba, kuma bai san me yake yi ba. Bai kamata sai yanzu ne irin su Buba Galadima zai fito ya ce wai Abacha bai saci kuɗin Najeriya ba, bai ɗauko sisi ba, shi da shi aka gwamnatin. Shekara nawa ake wa irin su shi kansa Abachan sharri a wannan ƙasar? Shekara nawa 'yan kudancin Najeriya suna yi wa Ibrahim Badamasi Babangida sharri? Amma me kuka ce? Ba abin da kuka iya yi. Manya-manyan 'yan siyasar mu tsoro ma suke ji su fito su kare wani, su kare ɗaya daga cikin mutanen nan guda biyu waɗanda a arewa su aka fi ciwo mutunci, musamman in ka ɗauki Ibrahim Badamasi Babangida ko ka ɗauki shi Janar Sani Abacha ɗin. Waɗannan mutanen guda biyu, ba waɗanda 'yan kudu suka fi ciwon mutunci a cikin manyan waɗanda suka taɓa riƙe Najeriya irin su guda biyu. Amma abin kunya, 'yan siyasar mu na arewa, ba yadda za ka yi a man cikin jigajigan 'yan siyasar mu ka ji wani ya fito yana kare waɗannan mutanen. Har ma in an tashi kare su, zaka da ana wani shan fanya, ana wani rara gefe, ba a iya fitowa kai tsaye. Wanda kuma waɗannan mutanen guda biyu, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, babu mutanen da a cikin manyan arewa, in ka ɗauke irin su Sardauna, babu mutanen da suka taimaki arewa irin su. Kuma in baka sani ba, ka je ka bincika. Ba mutumin da ya taimaki 'yan arewa da lokacinsa, da iliminsa, da ƙarfinsa da ya bankara ya zama shugaban ƙasa kamar tsohon shugaban ƙasa wanda har yanzu yana raye, Ibrahim Badamasi Babangida, wanda har yanzu waɗansu daga cikin 'yan kudancin Najeriya suna zaginsa, suna binsa da sharri. Amma har in an jima, baka da wani group, baka da waɗansu mutane a arewa waɗanda suke masu mutunci ne, ana musu kallon masu kima ne, waɗanda ko da yaushe an taɓa wannan bawan Allah suke fitowa kare shi. Balma in tashi kare shi, sai ka ga turin tsirari, waɗansu waɗanda in sun faɗa ba su isa su faɗa a ji ba, suna za su fito suna kare shi. Mutumin da ya bankara ya ɗauko federal daga kudancin Najeriya da ita arewa, ya da ita arewa, ya ajiye ta a Abuja, wanda ɗan arewa duk wanda ya san me ake nufi da ci gaba ya san cewa kawo federal Abuja, shi a matsayinsa na ɗan arewa, ko da bai taɓa zuwa Abuja ba, ya ci gaba. Wanda ya maka wannan shine mutumin da wani zai ci mutuncinsa, wani ya zage shi. Kamar yadda na sha faɗa, Abinda Abiola yawa 'yan kudancin Najeriya, Yarabawa suke shi wa Abiola albarka, suke raya ko suke burin da Abiola na da rai su saka mai da abin da ya musu. Wallahi in na rantse ba zan yi kafara ba. Abinda Ibrahim Badamasi Babangida yawa 'yan arewa, Abiola bai wa Yarabawa kwatansa ba, amma Yarabawa har gobe suna yaban Abiola. Amma abin mamaki, abin haushi, sai ga ɗan arewa da zagin Babangida. Ɗan arewa ne zai ce maka Babangida ne ya kawo cultism, Babangida ne ya kawo cin hanci da rashawa, kuma bayan duka ƙarya ne, sharri ne, ba evidence, ba hujja. Waɗanda suka kawo cultism, suka kawo cin hanci da rashawa a Najeriya, babu ɓangaren da babu su, babu ƙabilar da ba irinsu a cikinta, amma mu ne za mu zagi namu. Haka Janar Sani Abacha, Allah ya ji kansa da gafara, babu shugaban ƙasan da a ƙarshen waɗanda suka yi mulkin soja na ƙarshe-ƙarshe, in ka cire shi Babangidan, ba wanda ya taimaki 'yan arewa kamar Janar Sani Abacha. Bai saci kuɗin Najeriya ba. Wannan ba ka jira a gaya maka Abacha ya sata. Amma makiya, mahandama, waɗanda ba sa son arewa da alkhairi, kullum ba wanda za su zagi, ba wanda za su zaga sai shi Abacha, ba wanda za su zaga sai waɗanda suka yi mulki tare da Abacha, su ce 'yan kama karya ne, kuma bayan ƙarya suke, su ne cikakkun 'yan kama karya. Shawarar da nake ba mutanenmu, musamman 'yan siyasanmu na arewa da waɗanda suka isa su faɗa a jihar arewa, yana da kyau mu san ciwon kanmu wajen kare duk wani shugaba wanda ya taimake mu, na soja ne ko na farar hula ne, wajen in an zage shi, masu mutuncin cikinmu su fito su nuna ba su yadda ba, ba su gamsu ba, su kare shi da maganganun bakinsu, kamar yadda marasa kunya suke ci mana mutuncin waɗannan manyan mutane da sun taimake mu. Saboda haka abin da nake so in ce a ƙarshe, Buba Galadima, maganar ka ba ta da wani amfani a gurinmu. Kama kara, domin tuntuni shekara da shekaru ana zagin Abacha, ana cin mutuncin irin su Ibrahim Badamasi Babangida. Me kuka yi? Me kuka ce? Bayan ba ku yi komai ba, ba ku iya faɗin komai ba. Kuma mu a gurinmu, mu matasa a yanzu masu tasowa, waɗanda muka san abin da muke, mu ba mu da waɗanda suka wuce mana waɗannan mutanen a arewa a yanzu, tun da sun Sardauna sun mutu, ba mu da wanda ya rage mana wanda muke ganin kimarsa sama da Ibrahim Badamasi Babangida. Wanda zai mutu ya mutu, haka muke, haka a haka kuma muke so mu tafi, domin za mu iya nuna abubuwa na ci gaba wanda ya kama mana, wanda a yanzu a waɗanda suka rage a raye ba za ka taɓa nuna rabin abin da Ibrahim Badamasi Babangida ya yi mana ka nuna wani ka ce shi ya yi irin wannan ba. Saboda haka da wannan nake shawartar 'yan siyasan mu. Saboda haka tunda kun yi bacci, wataƙila tunda Buba Galadima yanzu ya yi fargar daji, ya naɗa tawarmar kunya da hauka, wataƙila to a samu waɗansu irinsu su ma su naɗe. Amma kun riga kun makaratun da kun kasa, an gama cin mutuncin waɗannan zakakurai. Mu ku bar mu, mu za mu kare mu. In dai muna da rai, muna da numfashi, an daina taɓa ɗaya a cikinsu ba tare da mun mai da martani ba.